Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 10 cikin watan farko, watan Janairu, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce taman himma, taman himma. Karatu na daga Matta Sura 22 aya 35 zuwa 40. Matta Sura 22 aya 35 zuwa 40. Ɗaya daga cikinsu, wani masanin Attaura, ya yi masa tambaya yana gwada shi, ya ce, "Malam, wane umarni ne mafi girma a cikin Attaura?" Ya ce masa, "Ka kaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka, da dukan ranka, da dukan halinka. Wannan shine babban umarni na farko. Na biyu kuma kamar sa yake, ka kaunaci ɗan uwanka kamar kanka. A kan umarnin nan biyu duk Attaura da koyarwar annabawa suka rataya." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunatarwa da aka bamu yana daga Luka Sura 9 aya 23. Luka Sura 9 aya 23. Sai ya ce musu duka, "Duk mai son bina sai ya ki kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana ya bi ni." Luka Sura 9 aya 23. Sai ya ce musu duka, "Duk mai son bina sai ya ki kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana ya bi ni." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Tamanin himma. Idan muka ce tama a nan, muna magana abin da muke ce farashi, a Hausance za a ce tama ko tamani. Kaunataccen Ubangiji, wani ɗan uwa yana tattaunawa da ni game da yadda ya tsaida shawarar kara himma ga aikin mulki sosai. Na san watakila yana ƙoƙarin burge ni ne, don haka na ɗan gwada shi don in ga yadda ya himmatu a harkar mulkin Allah. Na ce masa, ikkilisiya za ta bukaci motarsa don wadarwa jama'a a ranar Litinin mai zuwa. Nan take sai ya canja fuska, ya fara zanga-zanga nan take, wato yana mita, yana mai cewa shi ma zai bukacin hakan ne don jigilar kansa zuwa aiki, wato zai bukaci motarsa. Sai na gaya masa cewa bai san menene himmantuwa gaba ɗaya ga Allah don harkar mulkinsa ba. Daga nan ne na nuna masa cewa mun riga mun yi tanadin duk motocin da za mu bukata domin sadar da mutane ga Yesu. Na ci gaba da gaya masa cewa kawai na so ne in gwada gaskiyar dawar da ya yi na himmantuwa gaba ɗaya ga Allah. A cikin karatunmu a yau, Ubangiji Yesu Kiristi ya kafa himmantuwarmu a matsayin almajiransa bisa babban ginshiki da ake kira ƙauna. Wato, kaunatacce, abin nufi a nan shine duk wani da yake so ya ƙara himmantuwa cikin tafarkin Ubangiji da aikin mulkinsa, to lallai ne tushen wannan ita ce kauna. Idan babu kauna, to ba za a iya himmantawa ba. Kauna ga Ubanmu na sama da kuma kauna ga makwabtanmu. Himmantuwarmu ga kauna yana da nisa ga cika madawwamin doka da duniya baki ɗaya. Kauna tana da tsada har Ubanmu na sama ya biya da yawa don ya nuna ta ga dukan duniya domin manufar cetonmu. Idan muna so mu san tsadar kauna, shine mu duba menene Ubangiji ya yi bisa ga kauna. Idan muka dubi Yohana Sura 3 aya 16, Yohana Sura 3 aya 16 ya ce, "Gama Allah ya yi kaunar duniya har ya ba da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda yake gaskanta da shi kada ya lalace, amma ya sami rai na har abada." Abin nufi a nan shine idan muna so mu san farashin kauna ko taman kauna, to yana nan daidai da rai na Yesu Kiristi wanda Uba ya bayar domin Ya nuna kauna. Kaunataccen Ubangiji, haka zalika idan muka himmantu wajen son makwabtanmu, abubuwa da yawa za su faru da kyau cikin rayuwarmu da duniyarmu. Na farko, wa'annan abubuwan shine kiyaye dokokin Allah zai kasance da sauki. Duk inda aka samu kaunar makwabci da kaunar Allah, to kiyaye doka bai da wuya ba, yana da sauki. Kaunarmu ga Allah kuma na biyu shine kaunarmu ga Allah za ta sa mu guji ɓata masa rai ta wurin zunubi. Wato abu na biyu da za a mora shine idan akwai kaunar Allah da kaunar makwabta, to za mu guji zunubi domin ban ma so mu ɓata wa makwabtanmu rai ko kuma Ubangiji. Dauda a cikin Zabura Sura 119 aya 101, Zabura Sura 119 aya 101, Dauda ya rubuta cewa, na hana kafafuwana daga kowace muguwar hanya domin in kiyaye maganarka. Wato Dauda ya hana kafafuwansa shigan duk inda yake muguwar hanya ce, domin me? Domin ya kiyaye kalmar Ubangiji, ya kiyaye umarnin Ubangiji. Tsarkakewa shine farashi ko tamani da dole ne mu biya don mu zama cikin sashi na mulkin Allah. Ƙari ga haka, himmantuwarmu ga tsarkakewa na iya yin tsada sosai domin dole ne mu kasance a shirye mu biya taman tsanantawa bisa ga Timotawus ta biyu Sura 3 aya 12. Timotawus ta biyu Sura 3 aya 12. Kaunataccen Ubangiji, abin da zai ƙara mana himma, wato mu ƙara ba da kanmu, mu ƙara ƙwazo cikin ibadarmu da Ubangiji da kuma aikin tafarkinsa, abu ne mai tsada, yana bukatan tamani mai tsada. Don haka, bisa ga Timotawus ta biyu Sura 3 aya 12, Timotawus ta biyu Sura 3 aya 12, za mu ga cewa akwai ƙarin bayani domin mu mori zamanto masu himmantuwa. Don zama almajiri da abokan Yesu a kan wannan yana bukatar farashi ko tama bisa ga ayar tunawarmu a yau. Abin albishir duk da haka shine lada 100% yana tabbas, kamar yadda Markus Sura 10 aya 30, Markus Sura 10 aya 30 ya bayyana mana. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine ko da yake himmantuwa abu ne mai tsada, haka kuma ƙauna wanda ita ce tamani ko tushen himmantuwa ita ma tana da tsada. Amma duk da haka samun yin wa'annan bai da wuya ba idan ana so a yi shi cikin Yesu ne. Kuma menene zai biyo baya? Akwai tabbas na lada, wanda ladan nan zai biyo baya 100%. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Masoyi, shin kun himmatu ga jawo rayuka ga Yesu don ceto? Wato, an himmatu domin a yi shelar bishara, a jawo mutane su shigo cikin tafarkin Ubangiji? Bayan haka kuma da bayaswa domin ayyukan mulkin Allah da kuma ga ibada, wato abu guda uku ake tambayar mu. Shin za mu yi shelar bishara mu jawo mutane ga Ubangiji? Shine guda ɗaya. Na biyu, bayaswa domin aikin mulkin Allah, za mu zama masu bayaswa, mu ba da lokacinmu mu yi addu'a, mu ba da lokacinmu domin a karfafa ikkilisiya, haka kuma mu ba da mallakarmu. Kada mu zama kamar wadda muka ji labarinsa da ya ce ya himmantu, amma an ce za a yi amfani da motarsa, shi kenan sai ya fara mita.
Kada mu zama kamar haka. Na uku, abin da za mu bayar shine ibadarmu ga Allah. To, wayannan abubuwa su ne ake tambayar mu: shin kun himmatu ga jawo rayuka ga Yesu don ceto da bayaswa don ayyukan mulkin Allah da kuma ga ibada? Ina taya ku murna idan kun kasance hakan, wato idan ansar ku i ce, to lalle ana taya mu murna. Idan ansar mu a'a ko kuma mun ga kasawa, to mu koma gurin Ubangiji, mu roke shi gafara, kuma mu roke shi ya ba mu iko da izini don mu ma mu zama masu himmantuwa ga aikin mulkinsa. Hakan nan kuma shi Ubangiji zai ba mu zarafi. Idan wanda ba a karɓi Yesu Kiristi ba ne, a koma gurin Ubangiji a tuba, a neme shi, a yi kira gare shi, domin ya ce duk wanda ya kira gare shi ba zai yashe shi ba. Kuma ya ce yana ƙofa yana kwankwasawa, duk wanda ya buɗe ƙofar zuciyarsa, Ubangiji Yesu yana tsaye a shirye zai shigo ya ci tare da shi, ya sha tare da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka, amin. Ina taya ku murna idan kun kasance haka, saboda ba za ku rasa ladanku ba cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu batun addu'a ne, addu'a aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka taimake ni in ƙara himma ga ibada da ayyukan mulkinka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in ƙara himma ga ibada da ayyukan mulkinka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 30 da kuma 31. Farawa Sura 30 da kuma 31. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana ya kuma ba mu zarafi mu samu fahimtar me muke buƙata mu yi domin mu himmantu ga aikin Ubangiji, ga ibada ga Ubangiji. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Bari wannan sabuwar makon aiki ta zama mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.